Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan sanarwa ce muhimmiya da kuma neman taimako a gurin al'umman musulmi na duniya gabaki ɗaya. Dukkan wanda wannan bidiyo ya zo gare shi, to muna fatan ya saurari wannan sanarwar da kunnen basira, kuma ya yi abin da zai iya yi wanda Allah ya ba shi dama domin taimakawa musulunci ne gabaki ɗaya. Akwai ibtila'i, jarabawa da ya faru ga wata baiwar Allah musulma 'yar uwanmu a wani gari, wanda abin idan ka ji dole za ka zubar da hawaye, za ka yi kuka, kuma za ka tausayawa muddin dai akwai imani a zuciyarka, wanda dukkan musulmi kana ƙaddara masa cewa mai imani ne. A taƙaice, marainiya ce wacce ba ta da uwa, ba ta da uba, kuma tana halin wani riƙo, riƙo a gurin da ba ta samu riƙon da ya kamata a ce ɗa ya samu ba, musamman 'ya mace. Matar uba ce kuma uban ba shi, ba uwa, wanda dama matar uba a ƙasar Hausa ba ta buƙatar bayani in ba an yi sa'a an yi gamdakatar ga mai tsoron Allah ba, ka san sai abin da aka gani. Yarinya ce 'yar shekara 16 kawai, amma labarin ba shi da daɗi. To duka labari ne mai tsayi wanda ba buƙatar ka kawo TikTok. Amma abin da ya nemo wannan magana shine ita wannan yarinyar marainiya ta haɗu da jarabawa, ta samu accident, abin takaici, a mashin mai ƙafa biyu. Ta samu accident wanda ta samu karaya a ƙugunta, subhanallah, wanda ya kai ga dole sai an yi mata aiki, aikin da ya kai kuɗin da ake magana 1,300,300. Kowa ya sani ko da mai uwa da uba in ba gata gare shi ba, irin wannan aikin da wahala ga ba a je rediyo ko wani guri neman taimako ba. Ita ba mata da wanda zai je mata rediyon ya nemi taimakon. Wanda yi min wannan magana ya zo min da wannan issue, shi ne ya ɗauki ɗawainiya, ba dangin iya ba na baba, ya kai ta asibiti aka yi gwaje-gwaje, wanda shi kansa yana gayan ya kai kuɗi aƙalla 85,000 a hotuna da gwaje-gwaje, wanda an tabbatar da cewa wanda ya kai ga aka tabbatar da sai an yi wa'annan abubuwan, sai an yi wannan aikin, kuma ga kuɗin aikin, kuma ba dangin iya ba na baba. To abun dai ba daɗi. Wannan bawan Allah, da farko muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa zuri'ar da zai bari shi ma wata rana kar su yi maraici saboda 'yan uwantaka ta musulunci. Dama Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Suratul Nisa'i cewa waɗanda suke zaluntar marayu da aka bar musu ba sa jin tsoron su ma za su bar marayu. A farko farkon Suratul Nisa'i, aya sananniya. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan du'afa, zuwa ƙarshen aya. Abin da nake so ɗan uwa mu kai gare shi shine dukkan wanda wannan sanarwar ta zo gare shi, na yi amfani da wannan akawun ɗin nawa saboda idan na tura saƙo da shi yakan je, ko da mutum 1,000 ne za su ji. To a mutum 1,000n nan, mafi ƙaranci da ƙarfin ikon Allah za ka iya samun mutum 20 wanda suke da ikon da za su iya taimakawa. Wannan yawan kuɗin ba wani yawa ba ne ba, domin TikTok ɗin nan ba irin mutanen da babu. Wani baka san waye ba, wallahi mutum ɗaya ma in Allah ya karyar da zuciyarsa in ya taimakawa, wannan kuɗin bai ɗauke su komai ba, kuma zai iya ganin wannan bidiyon. Wataƙila ma mace, wataƙila namiji, wataƙila kuma wani zai iya ba da 1,000 ko 2,000 saboda a ba da gudunmawa dai a ga an haɗa wannan kuɗin don a taimaka. Ya 'yan uwa al'ummar musulmi, wannan sanarwa ce kuma neman taimako ne wanda an gani cewa ba ma yi a wannan akawun ɗin, kuma yanzu ma da a ce wani ɗan TikTok ne ko a TikTok aka sami irin wannan aka gaya mun, ba zan yi ba. Amma wannan abu ne wanda bai shafi TikTok ba. Sai dai na ɗauki kaman abun a matsayin wannan rediyo ce da za ta isar da saƙon zuwa ga al'ummar musulmi. Dukkan wanda ya ga wannan sanarwa, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki in ya ba shi iko ya taimaka da abin da yake da iko, yake da dama. Wallahi ni ma almajiri da aka ban labarin nan jiya, ni ma sai da ya tura wani abu duk da ba yawa. To saboda ba za ka iya kau da kai ba a wannan abu. To duk wanda Allah ya bashi dama, ya bashi iko, a wannan bidiyon za mu rubuta akawun ɗin da za a duk wanda yake da iko zai rubuta, zai tura taimakonsa.
In ka so ka yi following ɗina, in following ɗinka don ka karɓi lambata ko wani abu makamancin dai haka. In ma za ka tura ne babu wanda isan kai ka tura, to Rabbil Izzati da ya sani, wanda muke sa ran ka yi ɗin saboda shi, shi Allah ya sani. Don haka duk wanda Allah ya bashi iko ya samu dama, to da Allah 'yan uwa al'ummar musulmi ya yi taimaka da abin da Allah ya bashi iko, kai ya ga yawan abin. Kuma mu yi abin da za mu iya, mu daki jikinmu da ɗanyen kaya don Allah mu nuna ukuwa ‘yan uwantaka ta musulunci. Mu nuna ‘yan uwantaka ta musulunci, mu yi abin da ba kasafai aka saba yin a online ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki dukkan wanda ya ga wannan sanarwa kuma ya yi abin da zai iya, ko da da addu'a ne, ko da taimako, ko da aljihunsa, ko da shawara, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa rayuwar albarka, kuma Allah Maɗaukakin Sarki shi ma ya riƙe mata shi zuri'a ɗin wata rana da ma yanzu iya raye. Wannan ‘yan uwa ita ce sanarwa, kuma da Allah duk wanda ya sami iko ya sauke wannan bidiyon shi ma ya uploading ɗinsa a fejinsa, tun daga account ɗin nan a jiki sanarwar za ta je ko ina. Wanda Allah ya bashi iko, watakila sai ka ga ba a bidiyon da na ɗora ya gani ba, a naka da ka ɗora ya gani. Amma dai almuhim ina fatan iya wanda za su gani a wannan a fejin nawa, idan Allah ya ba su iko za su iya yin abin da ya kai abin da ake nema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.